Takaitaccen tsokaci akan sabuwar dokar haraji da shugaban ƙasa ya gabatar wa Majalisar Tarayya daga Majalisar Ƙoli ta Shari'ar Musulunci ta Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa Majalisar Wakilai da ta Dattawa sababbin ƙudurori guda huɗu waɗanda suka ƙunshi tsare-tsare game da haraji domin neman sahalewa da amincewarsu. Idan sun amince, ƙudurorin za su zamo sababbin dokokin haraji da za a ci gaba da amfani da su a Najeriya. Ƙudurorin sun ƙunshi bayanai game da nau'ukan haraji da za a riƙa karɓa a hannun kamfanoni da ɗaiɗaikun mutane, da yawan abin da za a karɓa, da hanyoyin da za a bi wajen tattara harajin, da yadda za a kasafta kuɗin da aka tattara daga wasu nau'ukan haraji da sauransu. A yanzu haka, 'yan majalisar sun fara muhawara kan ƙudurorin a ranar Laraba na wannan makon, 27 ga watan 11, muhawarar da ta ɗauki zafi ƙwarai a majalisar dattawa a ranar Alhamis 28 ga watan na Nuwamba. Nazarin tanade-tanaden da ke cikin ƙudurin na nuna cewa akwai lauje cikin naɗi, kuma akwai yunƙuri na musamman da aka yi domin ganin an yi rufa-rufa kuma an ɓoye muhimman bayanai da za su taimaka a iya tantance amfani da cutarwar da ke tattare da sabon tsarin na haraji. Wannan ya sanya masana harkokin haraji ke ganin cewa akwai buƙatar a nazarci ƙudurorin da kyau domin a fahimci inda aka sa gaba. Zuwa yanzu an gano wasu abubuwa da aka ƙunshe a cikin ƙudurorin waɗanda ke da illoli ga ɗaiɗaikun mutane da kuma mafi yawan jihohin ƙasar baki ɗaya, musamman ma jihohin arewacin ƙasar. Daga cikin abubuwan da aka gano akwai ƙara yawan harajin kayayyakin amfani na yau da kullum daga kashi 7.5% zuwa kashi 10% daga shekara ta 2025. Za a yi ƙari a shekara ta 2026 kuma a sake ƙarawa a shekara ta 2030. Babu shakka wannan ƙari zai jawo ƙunci ga rayuwar jama'a saboda farashin kayayyakin amfani na yau da kullum waɗanda ake karɓar haraji a kansu zai ƙaru. Hakan kuma zai jawo ƙaruwar talauci ga al'umma. Tsarin rabon kuɗaɗen da aka tara ta hanyar harajin kayayyakin amfani na yau da kullum tsari ne da ya kama da rabon kura da 'ya'yanta. Idan har aka zartar da dokar, to za a shiga halin kura da shan bugu gardi da ƙwace kuɗi. A yadda tsarin da ake bi a halin yanzu wajen rabon kuɗin da aka tattara daga wannan haraji yake, idan aka zartar da wannan sabuwar doka, to jihohi uku ne ko huɗu za su kwashe kusan kashi 90%. Jihar Legas za ta wawure fiye da kashi 70%, daga nan sai jihar Ogun da Rivers, sannan Abuja. Jihohin Kano da Kaduna da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya za su samu abin da bai wuce kashi 10% ba. Turƙashi. Ƙudurorin sun zo da wasu tsare-tsare da za su cutar da harkokin ilimin gaba da sakandare, haka kuma za su kawo cikas ga ƙoƙarin sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da suka ci gaba a fannin kimiyya da fasahar sadarwa. Ta hanyar sababbin tsare-tsaren za a toshe wa 'ya'yan talakawa damar samun tallafin yin karatu ko ƙaro karatu mai zurfi a ƙasashen waje ko kuma samun ƙwarewa a fannoni daban-daban. Akwai alamomi da ke nuni da ana son mayar da makarantun gaba da sakandare mallakar gwamnatin tarayya su koma kamar makarantun kuɗi. Daga cikin tanade-tanaden da aka kunshe a cikin ƙudurorin akwai waɗanda suka shafi illar da za a haifar ga wasu ma'aikatu na musamman mallakar gwamnatin tarayya da suka haɗar da TETFund da NITDA da NASENI. Waɗannan ma'aikatu na gwamnati na ba da gagarumar gudunmawa wajen haɓaka harkokin ilimi da bincike a makarantun gaba da sakandare mallakar gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi a faɗin Najeriya. Talakawa da 'ya'yansu na amfana sosai daga ayyukan ma'aikatan. Ɗaya daga cikin ƙudurorin da shugaban ƙasa ya gabatar wa 'yan majalisar ya ƙunshi tanade-tanaden da za su kawo ƙarshen cin moriyar da ake yi. Idan aka yi nasarar ruguza TETFund da NITDA da NASENI ko kuma aka daina ba su kuɗaɗen da aka saba ba su domin gudanar da ayyukansu kamar yadda ƙudurin dokar ya tsara, to babu shakka harkar ilimin gaba da sakandare za ta shiga cikin halin ni'yasu. Da yawa daga cikin 'ya'yan talakawa ba za su iya biyan zunzurutun kuɗin makaranta da za a tilasta wa makarantun gwamnati ɗorawa akan mutane ba, wanda ba zai iya ba sai a jibga masa bashi daga asusun bayar da bashi ga ɗalibai. Bayanai sahihai sun nuna cewa su kansu 'yan majalisa suna fuskantar matsin lamba daga ɓangaren gwamnati akan su tabbatar da an zartar da wannan doka cikin gaggawa duk da matsalolin da ke cikinsu. To me ya kamata a yi game da waɗannan ƙudurorin haraji? A sanar da jama'ar ƙasa halin da ake ciki game da waɗannan ƙudurorin haraji masu haɗari ga al'ummar ƙasa baki ɗaya gwargwadon abin da aka fahimta. Amma kada a shigo da abin da ba a fahimta ba ko abin da za a iya fayyace bayani a kansa ba. A yi amfani da mambarorin Juma'a da majalisun darussan masallatai wajen cimma wannan. A yi kira ga shugaban ƙasa ya ji tsoron Allah game da wannan lamari kuma ya tuna cewa ba a zaɓe shi domin ya gallaza wa mutane ba ko ya kawo tsare-tsaren da za su cutar da su. A tunatar da shi addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi akan wani shugaba da ke sanya kuntatawa. A yi kira ga 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dattawa su ji tsoron Allah su yi tsayuwar daka wajen ganin ba a yi amfani da su wajen cutar da jama'ar su ba. A tunatar da su cewa jama'ar su ba su zaɓe su domin su je a yi amfani da su wajen tabbatar.
Da dokokin da za su cutar da ƙasa da kuma jama'ar ƙasar ba. Su tabbatar da cewa idan ma za a ci gaba da muhawara akan ƙudurorin, to a koma jihohi a ji ra'ayoyin jama'a kafin a kammala gyaran fuskar da ya wajaba a yi, sannan a zartar da su. A yi kira ga gwamnonin jihohi su ƙara matsa lamba ga gwamnatin tarayya da 'yan majalisar tarayya da ke wakiltar jihohinsu akan wajibcin rashin zartar da waɗannan ƙudurori ba tare da an tsefe su, an tankaɗe, an rairaye ba. A kwaɗaitar da mutane su duƙufa wajen yin addu'a kan wanda duk ya kawo abin da zai cutar da su, ko kuma ya bada goyon baya, ko kuma ya zamo yana da ikon hanawa amma ya biris.